Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani yake gaya mana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ku waɗanda kuka yi imani, me yasa kuke faɗin abin da ba kwa aikatawa? Kuke faɗin ƙarya, maganar ku daban, aikin ku daban, me yasa kuke haka? Allah ya ce ya ishi babban laifi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama kuna faɗin abin da ba kwa aikata wannan abu. Ma'ana, a bakinku kuna faɗin aiki, kuna faɗin ɗa'a ga Allah, amma gabanku da ayyukanku na yau da kullum ba sa nufin haka. Duk wanda ya kalli aikinku na yau da na gobe, ko aikinku na yau da na jiya da na shekaran jiya, zai tabbatar abin da kuke faɗa ƙarya ce. Allah ya ce, me yasa kuke yin haka? Lallai wannan na faro da wannan ayar ne saboda abin da ke faruwa na rikicin da ake yi a jami'ar ATBU da 'yan ɗariƙa, amma na Tijjaniya. Domin in ka ce ɗariƙa kai shiru, to watakila ba kai wa sauran 'yan ɗariƙu adalci ba, domin akwai irin su Ƙadiriya da sauransu, su ba mu ji motsinsu ba, ba su fito sun yi irin wannan abun kunyar da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka yi ba, wanda dama sun saba. Duk da na ga wani wai yana cewa wai su 'yan Tijjaniya a Najeriya wai babu wanda ya fi su haƙuri domin sun fi kowa yawa. Da Allah ina son 'yan ɗariƙar Tijjaniya su fito su faɗa wa duniya wani haƙuri ne da su, wani haƙuri suka yi, me da me aka yi musu ya kamata su ɗauki mataki na su hargitsa Najeriya ko su hargitsa Arewa, amma suka haƙura ba su hargitsa ba. In sun isa su fito su faɗa abin da aka yi musu. Ba abu ɗaya da za ka ba da labari wanda aka yi musu wanda ya kamata su fito ko da zanga-zanga su yi, in akwai shi, in sun isa su fito su faɗa. Saboda haka maganar banza ce, ƙarya kake a matsayinka na Batijjane ka zo kana gaya duniya cewa wai ku kuna da haƙuri. To in kun isa kakku haƙura. Idan kuna ganin an yi wani abu ko a gwamnatance ko an yi wani abu, wasu 'yan aƙida sun yi wani abu da kuna ganin ya kamata ku ɗauki mataki, in kun isa ku gwada. In ana neman waɗanda ba su da haƙuri, waɗanda duk gaba, waɗanda duk sakan na agogo idan ya je bugawa, idan suka ga za su iya samun damar su gallaza wanda ba ɗan aƙida su ba, sai sun gwada, sai sun kwatanta. Babu kamar 'yan Tijjaniya. Wallahi a Najeriya kowane mai irin aƙida akwai gabar da yake zuwa ya ɓoye aƙidarsa, wani lokacin ma ya kamar ma shi ba wannan aƙidar ba tasa bace, amma banda ɗan Tijjaniya, ƙarya yake yi. In dai ba Tijjanin ne, babu wani abu da zai zo, babu wata gaba ta wani abu ko kuma wani sakan da zai zo ya gifta face in dai yana wannan gurin sai ya nuna maka waye shi. To wani haƙuri kake da shi? Saboda haka abin da Tijjanawa suka yi a ATBU abun kunya ne, amma ya kamata mutane su gane akwai abubuwa guda biyu da yasa suka yi wannan abu. Abu na farko, suna da uwa a gindin murhu a lissafinsu. Gwamnan Bauchi Batijjane ne, ɗan uwansu. Ya sha yin amfani ko sun sha yin amfani da gwamnan Bauchi su karya har inda ba gaba, wanda ko shakka babu abubuwa sun faru a baya waɗanda 'yan Tijjaniya sun yi amfani da Bala Ƙaura sun ci mutuncin duk wanda za su ci mutunci. Wannan a bayyane take, kowa ya san abin da ya faru, musamman kan Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya ji kansa da gafara. Kadai ya isa mutane su san su waye 'yan Tijjaniya. Sun ci mutuncinsa, sun wulaƙanta duk wanda za su wulaƙanta a Bauchi. To wannan neman filin jami'a da suka yi kaɗan kenan daga cikin aikinsu, wannan ɗan kaɗan ne. Don yau wallahi Tijjanawa in suka samu dama a Bauchi, duk wanda yake alakanta kansa da Izala, ko da da wasa-wasa yake yi, wallahi tallahi sun ga dama su kau da shi. Karamin aikinsu ne. In baka san su baka san su akan haka. Saboda haka shi yasa lallai wannan shine iya ƙarshen abun kunya. A lokacin da wannan rikicin da Tijjanawa suka ɗauko na jami'a, rikici ne fa irin wanda Ko shaidan ya san sun gama yin abun kunya, domin babu wani abu da aka yi wa 'yan Tijjaniya a masallacin, babban masallacin jami'a na ATBU, wanda yake nuna cewa an danne su. Maganar duk inda za su je su dawo, magana ce ta wazifa, magana ce ta ana ba a ba su dama sun yi wazifa cikin masallaci ba. Wataƙila in sun tashi yin ƙazafi da sharri, abin da za su faɗa kenan. To ni tambayar da zan wa 'yan Tijjaniya, tsakaninku da Allah, muna son in kun isa, tun daga kan Jawahirul Ma'ani zuwa duk wani littafi shahararre naku wanda kuke ji da shi, wanda a ciki akwai ibadar ku a ciki, dan Allah ku ɗauko shi, ko dai daga Shehu Ahmadu Tijjani ko Shehu Ibrahim Inyasi ko Aliyu Harazimi, Sheikh Aliyu Harazimi, ko duk wani shehu wanda ake takama da shi a Tijjaniya. Dan Allah a ɗauko mana wani littafi, ko da ba nasa ba, wanda wannan shehun ya tabbatar da ita wazifa ba a yin ta dole sai a cikin masallaci, a lokacin da sallah ma ba sai dole a masallaci ba ake yin ta, kuma an yi ta a wajen masallaci ta karɓu. Amma saboda wulakanci, saboda addinin Musulunci ba damuwar ku ba ne, bai dame ku ba, dan addini ya samu matsala, ya rabu gida miliyan, ba ku da asara. Saboda haka kuka ɗauko wannan rigimar. Duk wanda ya kalli wannan rigimar ya san ana neman ƙarshen rashin gaskiya aka samu yako akan wannan rigimar, an zo ƙarshe. Domin duk wanda ya san Professor Mansur Isa, in ba ka san ɗan Izala ba, in ba ka san ɗan Ahlus Sunna ba, wallahi zaka ce Professor Mansur Isa wa ɗan biɗa ne. Domin wasu abubuwa da yawa ya haƙura da su. Me yasa? Saboda kurin jagorancin da aka bashi, ya rantse, ya yi alkawari zai tafi da kowa, zai sassauta aƙidarsa in ma yana da zafin aƙida, wajen kar wani ya ga profeso ya danne shi. Allah ya ƙara wa profeso lafiya, kuma Allah ya saka profeso da alkhairi. Na rantse da Allah, ko yau profeso ya ajiye wannan jami'a din, ya ajiye wannan limancin, wallahi sai an haɗa mutum sama da guda 1000 ba a samu mutum 20 irin profeso wanda zai iya tafiyar da jami'a irinsa ba. Sai an sa, wallahi, wanda profeso ne yana da capacity irin nasa, wallahi sai an haɗa mutum 1000, wallahi ba a samu mutum 20 ba. Amma wannan bawan Allah, kai da ka gan shi ka san cewa babu irin wahalar da ba dan furfuran ma da take to Professor Mansur Isa Yelwa, wallahi ta wahalar jagorancin wannan jami'an ne. Domin bai kamata ma ce wannan furfurar take to masa ba, domin bai kai gaba ba. Ba na ce kuma wai yaro ne ba, wallahi bai kai ba. Amma saboda tsabar wutar da yake karɓa wajen ƙoƙarin ganin yau kowa adalci a wannan jami'a din, ko ina furfura ce a jikinsa, kai har gidansa ma ina jin ta fara yin furfura. Amma saboda rashin adalci irin naku baka ga wannan ba, saboda rashin tausayi irin naku, saboda rashin mutunci irin naku. To abin da ya sa mutane suke ganin waɗannan mutanen suna yin irin wannan, abin da yake damunsu shine bai kamata a ce mutumin da ya siffantu da ahalin sunna a ce shi yake jagorantar masallacin ATBU ba, a matsayinsu na waɗanda gwamna nasu ne ya ɗaure musu gindi, ya rantse da tsarkin mulkin Allah sai ya ci mutuncin 'yan ahalin sunna. Duk kankantar wani guri da ahalin sunna yake riƙe da shi, Bala ya rantse, su kuma sun yadda za su mara masa baya akan sai sun yi amfani da shi, tun da yana da ƙarfin gwamnati ya ci mutuncin duk wanda zai ci mutunci. Saboda haka kuma Bala ya sani, waɗannan yaran da suke amfani da kai, suke abin da suka ga dama, suke wulaƙanta addinin Allah, na rantse da Allah, ran da ka sauka daga gwamna, naira ba za a siye ka ba. Sai ka wallahi duk sauran gwamnonin Bauchi sai sun fi ka kyan gani. Kuma zaka ce ni ne nan, zaka ce na faɗa maka da mun ba daidai ba ne. Gwamna na kowa ne, har wanda ma bai da addini, ba wai maganar Kirista ba, wanda bai da addini ma yana da haƙƙi gwamna ya kiyaye masa mutuncinsa. Amma in Tijjaniya kullum sai su zo su dinga shiga ƙarƙashin babbar riga suna cin mutuncin jama'a, suna hargitsa mutane, suna ɗaga mutane hankali a Bauchi, kurin saboda gawurtaccen ɗan Tijjaniya ya zama gwamnan Bauchi. Wannan adalci kenan kake wa mutane? Mu ba abin da ya dame mu, za mu fito biyu mu faɗa. Sannan abu na gaba, waɗannan yaran rashin kunyar da suke, saboda suna takama da Profeso Makari, su yaransa ne, kuma Makari ya ɗaure musu gindi su zo su yi rashin kunya ta ƙarƙashin ƙasa, shi kuma ya tsaya musu. Wallahi yaran nan yanzu haka wannan abin da suke na rashin mutunci, da Makari zai kira su, ko magana biyu ba zai musu ba, magana ɗaya in yi musu ba su ƙara yin tari. Kuma Makari, na rantse da Allah, yana ganin yaran nan suna wannan abun, Makari wallahi ya ji kunya akan wannan kes ɗin. Domin Makari ne yake jagorantar wata ƙungiya wacce take ƙoƙarin ganin wai an haɗa kan al'ummar musulmai da ahalin sunna ne da yan Izala ne da kai da yan Izala, ahalin sunna kenan, da yan ɗariƙar Tijjaniya da na Kadiriya, a haɗa a wata laima ɗaya a dinga a tunkari matsalolin arewa ko matsalolin musulman Najeriya ga baki ɗaya kai tsaye. Abinda fa wannan ƙungiya ce wadda Professor Makari ke jagorantar ta. Shi yasa farko na fara budewa, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wannan ayar kai ka ce akan Makari aka saukar da ita wallahi.
Ya zo har kusan kuka yake da kwalla saboda wai yana so a zo a haɗa kai. An je gurin su Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, an je gurin su wane ne, akwai malaman Ahlus Sunna da yawa da aka, ashe duka ƙarya kuke yi, ba gaskiya ba ne ba. Sai gashi yanzu, gashi yanzu kirikiri asirin ku ya riga ya tu. Masallaci a jami'a wanda a garin Bauchi duk inda kuke kai, ko a cikin gidan gwamnati kuke son a gina muku masallaci, Bala zai iya gina muku. Bala wallahi ko a ɗakin matar gwamna za a gina masallaci, Bala zai gina shi ya baku. Dan Bala yana ganin kamar ku ne kuka ɗauki gwamna kuka danka mishi, kamar kai ka ce ba Allah ya ba Bala gwamna ba, 'yan Tijjaniya ne. Wallahi haka Bala yake gani. To shi yasa suke samun dama suke wannan wulakancin, suke wannan abin da suke so. Kuma ku sani lokaci ne, wallahi lokaci ne. An yi su Adamu Mu'azu, an yi su Isa Yuguda, an yi su Barista, an yi su gasu nan, an yi su Bindo Jibrilla, an yi wanda kai yanzu in ana magana sama ka manta da shi. To yake maganar Bala Kaura? Gashi can ya sauka, wataƙila ana kurosin da shi a danja, ya tsaya, danja ta bada hannu, shi ma an tsaya tare da shi. Wallahi sun matallahi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne ku zo ku dinga daga mutane hankali. Kuma Allah ya saka professor da alkhairi a matsayinsa na wanda ya tsaya akan wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya tsaya akan wannan, yace in dai akan sai an kacaccala jami'a, an kacaccala masallatan jami'a ne, Kadiriya na da nata, Tijjaniya na da nata, nan limancin kuke so ku zo ku karɓa. Abun mamaki, wasu marasa kunyan yara wai su ne wanda ko fatiyar kirki ba su iya, wai su ne za su zo su karɓi ba wannan limancin jami'a saboda sun raina mutane. Ai ko bari ku tafasa sannan sai ku ƙone. Saboda haka da wannan ya kamata al'umma su gane su waye wa'innan mutanen. Wallahi ba addini ya dame su ba. A saurari bayanan Professor Mansur Isa Yelwa, a saurari bayanan waɗannan mutanen. Kuma wallahi in dai an ba 'yan Tijjaniya, sai an ba 'yan ɗariƙar Kadiriya. Dan ran da aka ba 'yan Tijjaniya, ɗariƙar Kadiriya idan za su nemi nasu masallacin, tare da ni za a zo, domin ni ma tsohon ɗan Kadiriya ne. Wallahi tsohon ɗan Kadiriya ne ni. Wallahi zan sa bajo ni ma in fito da ni za a nema musu masallaci su ma na Juma'a a cikin ATBU. Wallahi sai an yanka musu su ma GRA, sai an yanka musu 200 ko 500 by 500. Wallahi ai gurin amfasu daban, gurin mi'adi daban, gurin duka mandiri daban. Wallahi sai duka sai an yanka musu su ma, sai an yi. Wannan shine adalci. Idan kuma an ce a'a, to a haƙura a tafi a inda ake tafiya yanzu, shine adalci. Babu ɗan ɓangaren da ba a tafiya da shi, babu wani mutumi wanda ba a tafiya da shi, ko a Kadiriya, ko a Tijjaniya, ko a Shi'a, ko a Izala, babu a wannan masallacin wanda zai ce yau an danne shi. Amma saboda kun raina mutane za ku zo ku yi ƙarya da wazifar da da yawa a cikin wasu wallahi ba yin ta suke ba. Kuma in yin ta suke nema, waye ce a yi wazifar nan? Ba ko ni na ga dama yanzu yanzu zan kirkiro ta, ni ma zan kirkiro tawa. Wallahi da na ga dama yanzu ni ma zan kirkiro tawa wazifar. In kuma an ce ƙarya ne, goban kirkiro, goban kirkiro ni ma kurin in kafa, in yi ta wata 3 tukunna ku gani, ni ma na dan fara jan mabiyan da an ce ƙarya nake yi, ba shikenan ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda tsakaninsa da Allah neman yake so ya ga musulmai sun haɗa kai, ko da ko baƙi da su ɗaya ba, dan a gudu tare a tsira tare a waɗansu fannoni na rayuwa, ya Allah ka taimake shi, Allah ka haɗa kan gidansa shi ma. Wanda duk yake son ya farraka al'umma saboda sarransa, saboda rashin mutunci, saboda yana ganin ya samu wata dama ta je kana yi ka ta banza, ya Allah kai mana maganinsa, Allah ka tarwatsa gidansa yadda yake son ya tarwatsa al'ummar musulmai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Wassalamu alaikum.